Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na yau da gobe, wanda muke karanto muku littattafai na Hausa wanda suka danganci ban al'ajabi, ban tausayi da kuma soyayya akan YouTube ɗinmu mai suna Nishaɗin Kowa, tare da ni 'yar Mama Sheka. Ai sauraro lafiya.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar shari'a kashi na 25. Eh, ba zan iya yin ƙarya ba Mansur. Sashi na za ta zauna. Kuma kai ka san ajiye ta babu aure zai kawo zargi a kan 'yan gidanmu. Bare kuma daga majiya mai ƙarfi su san ba gaskiya ba ne. Za a min kallon mutumin banza. Bayan na san ba zan iya aikata komai da wannan yarinyar ba. Ya ƙara zancen yana mai riƙe hannun Mansur. Numfashi Mansur ya fesar, shi ma damƙe hannun Ridwan ya yi sosai cikin nasa. Kana ya murmusa cikin fara'a da sakin fuska ya ce, "Wallahi na gamsu 100%, kuma wannan hanya ce da ka ɗauka domin kawo nesa kusa," cewar Mansur yana kallon Ridwan. Ridwan murmushi ba ɗabi'arsa ba ce, amma yau kam sai da ya yi na gefen baki. Kana suka ɗauko hirar Mansura akan yadda take son Ridwan ɗin. Ridwan cikin damuwa ya ce, "Abokina, kai ka san in har zan yi aure da tuni na yi. Mansura ba za ta gane ba, ba wai ba zan iya aurenta ba ne, ni fa kwata-kwata ban san me ma'aurata suke ji in sun yi aure ba. Da za su shafa wa kansu lafiya, da sun zauna ƙalau. Aure sunnar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ne, amma da sai in ce zamanin Annabi aka yi aure mai daɗi da ni'ima. Ni auren wucin gadi ne, kai ka san ba zan iya aure ba. Ita ma wannan za ka ga yadda zan sallame ta cikin sauƙi," cewar Ridwan cikin yaƙini. Murmushi Mansur ya yi yana juya kalaman abokinsa, kana ya ƙarfin halin faɗin, "Ba zan ce komai ba, amma su mata ba a musu haka, ita ma wannan ɗin bar ganin ƙwaila ce, wallahi ta fi Mansura baiwa da komi," ya ƙarashe zancen cikin yaƙini. Tsaki Ridwan ya dinga jerowa akai-akai, yana ƙara jin haushin furucin Mansur. Cikin yatsine fuska da takaici ya ce, "Ni fa ka daina haɗa ni da wannan yarinyar, saboda ko lissafin mata ban sanya ta ba. Ai gwamma Mansuran in har da gaske auren zan yi, ita ce tafi cancanta. Kawai ma a bar zancen nan. Mansura kuma please kar mu sake maganar ta, a bar ta bana so," ya ƙarashe zancen cikin tsananin jin haushi. Mansur kuwa murmushi yake don ya san Ridwan komai a duniya in ya nema zai masa, in har ya halatta, amma banda ba shi shawara akan aure. Fesar da numfashi ya yi, hakan ya sa suka fara wani hira da ya shafi aikin 'yan fawa da Mansur ke jagoranta in har babu Ridwan a kusa. A ɗaya ɓangaren, abokin Umar a gidan mai gidan Umar ya sauka, mai suna Alhaji Abdullahi. Sun yi sintiri har sun gaji ba su samu damar ganin Umar ba. Alhaji Abdullahi da kansa ya nemi a haɗa shi da DSP Ridwan Muhammad Mai Nasara, domin an ce kes ɗin a hannunsa yake. Sun samu damar zuwa, ko da suka zo 'yan sanda da ke kai kawo sun ce, in har mai gidansu yana tare da shaƙiƙinsa Mansur baya amsar kowa in har ba emergency matsala ba ne ya taso. Sun daɗe zaune, Usman sai saƙawa da kwancewa yake, hannunsa riƙe da carbi. Tunawa ya yi yau bai fi saura kwana 10 a koma kotu ba.
Hakan ya sa shi girgiza kai, yana tunanin yadda za ta kaya a zaman da za a yi na gaba. Har sun fidda rai da fitowar Ridwan ɗin, sai gani suka ya buɗe ƙofar ofis ɗinsa. Alhaji Abdullahi cikin zazzare idanu yake kallon Ridwan ɗin. Ya gan shi faritas, ƙarfaffen namiji a tsaye. Duk wani abu da ake kiran namiji mai haiba duk ya tattara. Uwa uba, kyakkyawa ne faritas. Gefe ɗaya kuma sosai yake kallon yadda suka yi mugun kamanni da Muhammad Mai Nasara. Duk da ya san Ridwan ɗin zai mance shi, don tun yana yaronsa suke zuwa gidan. Ɗayan ɓangaren zuciyarsa kuwa tunowa da mami ya yi. Nan da nan ya ji ransa ya sosu a kanta. Ƙarasowar Ridwan gabansu ya sa shi dawowa hayyacinsa firgit. Murya na rawa Dr. Abdullahi ya ce, "Ridwan Mai Nasara ɗan Jagindi da ke jihar Kaduna, ko ba haka ba?" Ya yi tambaya yana tsare Ridwan da idanu. Bai ba shi amsa ba, illa wucewa da ya yi ta kusa da su shi da Mansur. A hanzarce Usman da Alhaji Abdullahi suka take masa baya, ganin yana musabaha da jama'ar wajen. Hakan ya nuna kamar ya tashi daga aiki kenan. A hanzarce suka sha gabansu shi da Usman. Ridwan kallon kallo suke wa juna shi da Alhaji Abdullahi, kana ya fesar da numfashi. Hannu Alhaji ya miƙa masa suka yi musabaha, kana suka gaisa har da Mansur ɗin. Alhaji Abdullahi cikin sakin fuska ya ce, "Haba Ridwan, ni abokin mahaifinka ne, tun kana yaro na san ka, kuma da ni da mahaifinka aka je neman auren Saratu a Jagindi, wato mahaifiyarka." Ridwan sosai yake nazartar kalamansa, jin ya ambaci mahaifiyarsa. Cike da girmamawa ya ƙara ba shi hannu suka yi musabaha. Bakinsa na rawa ya ce, "Abba, ka yi haƙuri, akwai da yawa masu zuwa damuna ba tare da wani dalili ya kawo su ba. Na san yadda nake sananne, ba abu mai wuya ba ne don an san garin mahaifiyata ba. Shin Alhaji, lokacin da mahaifina ya rasu kana ina? Ina ga ban ga fuskarka a cikin fuskokin waɗanda suka zo zaman makoki ba. A bar wannan zancen yanzu, akwai taimakon da zan maka ne?" Ya yi magana cikin ladabi. Alhaji Abdullahi girgiza kai ya yi, domin yadda Ridwan ya jero masa tambayoyi, ya tabbatar yaron yana da zurfin ilimi da hangen nesa. "Ridwan, dama na zo ne akan yaron nan da aka kama, wato Umar Isa Sharifai. Sam an ƙi ba mu damar ganinsa, hakan ya sa na sa a haɗa ni da kai, don zatin Ubangiji ka mana hanyar ganinsa. Sannan muna so mu zauna don jin irin laifin da ake zarginsa da shi. Sannan ka yi magana akan mahaifinka, ina ina ya rasu ban zo gaisuwa ba. Ba na ƙasar ma baki ɗaya. Amsar wannan tambayar yana bakin mahaifiyarka, ko kuma in ce in lokaci ya samu zan faɗa maka komi akan mahaifinka. Na san baka san wasu da yawa daga ciki ba." Numfashi Ridwan ya sauke yana kallonsa, haɗe da nazartarsa, yanayinsa da kalamansa. Cikin hanzari ya ce, "Umar Faruk ku bari zuwa gobe ƙarfe 10 za ku gan shi. Da kun zo ku nemi sakatariya ku ce mata ni ne na ce a fito da Umar. Don Allah zan iya tafiya don akwai inda zan je. Sauran maganganun za mu ƙarasa in mun sake haɗuwa." Ya ƙarashe zancen yana juya kalaman da Alhaji Abdullahi ya faɗa masa da ya je ya tambayi mami. Barin wannan tunanin ya yi suka bar su nan tsaye shi da Mansur.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
A ɗaya ɓangaren Mansura zaune a farfajiyar gida, ita da Amatullah da ke goge hawaye. Dan tun da ta ji wai an ɗaura mata aure da ɗan sanda, ta san ajalinta ne ya zo. Dan ta yi imanin kuskure kaɗan za ta aikata harbe mata kai. Mansura da ke mata kallon 'yar yarinya matashiya, cikin sakin fuska ta ce, "Wai ke Amatullah ba za ki saki jikinki ba? Nan fa kamar gidanku ne, ba ki ga ina ta koya miki abubuwa ba, kuma fa yaya Mansur har makaranta ya ce zai kai ki. Ki nutsu, daman ban da 'yar uwa mace, tun da na same ki, ai daɗi na ji, kafin lokacin aurena da yaya Ridwan ya yi.
Shi ne kawai zai raba mu. Ta ƙarashe zancen cikin shauƙi har sai da dimple ɗinta ya lotsa. Zazzare idanu Amatullah ta yi, jin wai murna take in har aka yi aurenta da wannan malakul maut ɗin. Ɗayar zuciyarta take faɗin, kenan ni da Mansura zai haɗa ya fyalle wa kai? Rasa mai bata amsa ya sa ta mayar wa Mansura da murmushi. Sosai idanunta ke kallon yadda tsuntsaye ke shawagi a sama, kana yadda tsakar gidan yake a tsare, babu wasu motoci sai ƙwaya ɗaya kacal wanda da dukkan alamu motar mama ce. Mansura sai zuba take, ita kuwa Amatullah da idanu take binta. A ɗaya ɓangaren Salim yana kwance ya ɗan fara samun sauƙi. Likita ne ya shigo ɗakin cikin shigarsa na likitoci, hannunsa ɗauke da fayil, cikin fara'arsa ya ce, "Mama, congratulations, an samu wanda ya ɗauki nauyin fitar da Salim ƙasar waje. Don haka mun tattara takardun, ranar Monday za ku tafi. Don haka zan ba da kuɗi a yi muku passport emergency. Sannan in ya samu lafiya ya ɗauki nauyin karatunsa a can ƙasar waje zai iya ƙarasawa, tunda ya yi nisa," cewar likita cikin jin daɗi. Mama cikin hanzari ta durƙusa ƙasa, kuka take sosai iya ranta, don sun fidda ran tsammani. Murya na rawa ta ce, "Don Allah wanne ɗan aljannan ne ya taimaka mana? Ina son in masa godiya. Allah ya raba sa da ƙunci da baƙin ciki. Allah ya ɗora shi akan maƙiyansa." Ta ƙarashe zancen cikin muryan kuka. Dakto kallonta yake cikin sanyin murya ya ce, "Me yi don Allah ne baya son a sani, baya faɗar sunansa, baya son godiya, ke dai ki gode wa Allah. Dan ni kaina a jikin takardar gani ne an sa fi sabilillah, babu suna a kai, sai yawan kuɗaɗen da kuma bayanan wanda ake so a taimakawa." Ya ƙarashe zancen cikin jin daɗi. Mama da ke kallon Salim yana murmushi, tashi ta yi zaune cikin farin ciki take riƙe hannun Salim tana faɗin, "Kaga ɗan aljanna ya taimaka mana. Allah ya biya masa dukkanin buƙatunsa na duniya da lahira." Dukkansu da amin suka amsa, har Salim ɗin, duk da shi kam a saman labbansa ya amsa. Amma kana ganinsa ka san yana cikin farin ciki. Ɗan jim ya yi gefe ɗaya na zuciyarsa yana tunanin in har ya samu dawowa ta ina zai fara neman Amatullah domin ya cika mata burinta na gina mata gida ya kuma aure ta, domin cire ta cikin wahalar rayuwa. Ya daɗe yana tunanin har likita ya bar ɗakin bai ma sani ba.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bayan sati ɗaya, kwanaki na shuɗewa inda ya rage bai fi sauran kwana 3 a koma zaman kotu ba. Barista Hadiza Ibrahim bincike take yi babu kama hannun yaro. Sosai Hajiya Basma ta tsorata, jin wai Hadiza Ibrahim har cikin gidan nasu ta zo yin bincike. Kenan boka yana nufin aiki bai kama Hadiza Ibrahim ba? Take tambayar kanta. Rasa mai bata amsa ne ya sa cikin hanzari ta shirya ta fita, ta tafi wajen bokanta. Tana zuwa ta iske da baƙi. Baƙin na tafiya ta zauna cikin damuwa, ta zayyane masa damuwarta, shi kuwa yana buga ƙasa cikin rawar murya ya ce, "Ƙyale Hadiza Ibrahim, na lura mace ce wacce ba ta wasa da addu'o'i. Ai in ita bai kama ta ba, alƙali dole ne zai kama shi, tunda shi ne mai yanke hukunci, kuma kar ki damu dan Fauziya ta warke, na gaya miki surukinta maye ne, abin da za a yi kawai a yi. Yadda kika ce wajen sanya wa mijin nata sha'awar ƙarin aure, a nan ne za ta gane kuranta," cewar boka cikin yaƙini. Basma ta ji daɗin hakan, inda ta ajiye masa maƙudan kuɗaɗe, kana ta bar wajen da gudu-gudu kada Alhaji Isa ya dawo bai ganta ba. Tana komawa gida ta iske Nasara ɗiyarta da Basira da Barira ta yi har ma da Laila suna tiƙar rawa tsakiyar falo. Ko ina na sashin falon tashin hayaniyarsu ake ji, tana kallon su tana dariya.
Tare da wuce su bata ce musu komai ba. Su ma ko sannu da zuwa ba su yi mata ba, suka ci gaba da tiƙar rawa cikin ƙananun kayansu, riga da wando da ke jikinsu. Nasara sai faɗi take, "Allah ya kai mu kotu a kora mana 'ya'yan awaki daga gidan nan," ta yi furucin tana tiƙar rawa. Laila ce ta ɗan ɓata rai, cikin 'yar murya ta ce, "Su da gidan ubansu za a kore su, ai tun da mu ma muna zaune ciki, su ma babu inda za su je." Ta ƙarashe zancen tana ci gaba da rawarta. Sosai kalaman ya ratsa kunnuwan sauran 'yan uwan nata. A hanzarce suka kashe kiɗan da ke tashi tare da matsowa kusa da Laila suna juya kalamanta cikin tsananin ɓacin rai. Nasara ta ce, "Ke amma Laila baki da hankali ko? Ni kike gaya wa ba za su bar gidan nan ba?" Ta ƙarashe zancen cikin faɗa. "Ƙwarai kuwa ba za su bar gidan ba, ai su ma 'ya'yan Daddy ne, kuma biki ga yadda Yasmin take kama da kakanmu Muhammad ba, kuma Anti Fauziya tana kama da Daddy." Ta ƙarashe zancen cikin turo baki. Carab kalamanta cikin kunnuwan Alhaji Isa da Hajiya Basma da ke saukowa daga kan matattakalar step saboda jin tashin hayaniyar faɗa. Zazzare idanu Basma ke yi jin yadda Laila ta yi furuci babu tsoro. Bata ankare ba sai ji ta yi Nasara ta ɗauke Laila da zafafan maruka guda biyu. Tana ƙoƙarin ƙara mata wani marin ne ta ji kakkausan muryar Alhaji Isa yana faɗin, "Dakata, kar ki ƙara marinta, in har ta yi laifi gyara mata za a yi, kuma abin da ta faɗa ina ga fahimtar ta ce, sai ku bar ta a hakan tunda kun san yarinya ce. Dududu ba ta fi shekara 15 ba, kun san ba na son ɓacin ranta." Ya ƙarashe zancen tare da kama hannun Laila ya yi sashinsa da ita tana kuka. Ko magana bai yi wa Basma ba don ya ga ranta a ɓace yake. Nasara cikin takaici take faɗin, "Laila za ta sani ne in har ta fito," ta ƙarashe zancen tana hura hanci. Sun daɗe suna hira da Basma tana ba su haƙuri, kana suka ɗan manta da batun. Ci gaba da rawarsu suka yi bayan sun kunna kiɗan. A ɗaya ɓangaren Mami zaune a ɗakinta da ita da kaka da Yasmin, don sosai ta ji sauƙi ta warware, kamar ba ita ba. Soma lissafin inda za ta je take yi bayan kotu ta kore su. Cikin sanyin murya take faɗin, "Kaka, yanzu in har ba mu yi nasara ba ina za mu je ne?" Kaka cikin rawar murya ta ce, "Aisha, ai ke ko kike da gurin zuwa. Ke dai bari a kai ƙarshen zaman kotun za mu samu mafita. Wallahi mazan yaran nan suna da ƙoƙari, saboda su muke cin abinci." Ta kai ƙarshen zancen cikin jinjina ƙoƙarinsu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.